Lallai shaho ya kai namijin duniya wajen bawa ƙananan halittu tsoro. Barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Tarihin Dawa. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alama ƙararrawar sanarwa, ku aje mana rubutaccen saƙo comment. Dandazon dubbannin dabbobi ne ke tururuwa wajen yunƙurin shan ruwa. Dabbobi masu cin nama dangin damisa ba sa ɗaga musu ƙafa a lokacin da suke jin yunwa. Da yawa daga cikin dabbobi masu cin tsirrai a gurin kada suna fuskantar barazana, ba a iya dangin damisa ba. Shaho da shi da danginsa duka nama ne abincinsu, har da damisa. Ba iya saniyar jeji ke fuskantar irin wannan barazana ba, har da kifi. Kadoji na kai farmaki wa dabbobi masu cin ciyawa, mikiya da shaho su ma suna kai musu farmaki. Babu shakka namomin jeji suna da ɗabi'u daban-daban a tsakaninsu. Dokin jeji da saniyar jeji da raƙumin jeji da ragon jeji da kuma akuyar jeji wato barewa sukan iya kiwo tare ba tare da cutar da juna ba. Amma kamar dangin su damisa ba sa ga maciji da su, sabida kullum a cikin farautarsu suke. Dabbobi masu cin tsirrai ba sa ga maciji da dangin cannibal, ma'ana masu cin nama, kamar zaki da damisa, kura da karen jeji. Shi ya sa ma ko a tsakaninsu wani garken baya shiga cikin wani garken, ma'ana su yi kiwo tare. Garken damisa wani lokacin yakan tafiya farauta ne a dunƙule, a wani karon kuma saɓanin haka. Masu iya magana sun yi gaskiya suka ce kowa ya iya allonsa ya wanke a gani, iya ruwa fidda kai. Rayuwar jeji rayuwa ce ta taka tsantsan da duniya. Shi ya sa dabbobi masu cin tsirai kullum a cikin shiri suke tare da ankarewa. Amma duk da haka ba sa tserewa farmakin zaki, damisa, kura da karen jeji. Wannan da kuke gani ita ce barewa, sak irin akuyarmu ce ta gida. Sannan ita wannan tana da ƙahonni dogaye, sannan kunnuwansu fala-fala ne. Waɗansu suna da ratsin zane, wasu kuma ba sa da. Shi ya sa saboda ƙanƙantarta, damisa da sauran dabbobi masu cin nama sukan jin daɗin farautar wannan dabba barewa. Barewa Allah ya mata baiwar gudu ga tsalle, ta tashi sama kana ta dawo ƙasa. Wannan kuma damisa ce ta kawo hari domin ta samu abin da za ta yi kalaci. To da wannan nema nake so in gaya muku cewa ita fa damisan nan har kala uku ce a cikin jeji. Akwai wacce Turawa suke kira da tiger, akwai leopard, akwai kuma cheetah. To wannan da kuke gani ita ce cheetah. Kuma duk a cikin damisoshin da ke cikin daji, wannan cheetah ɗin ta fi kowacce tsabagen gudu.
Fa maganar tantagaryar gudu ake tsabagensa, to tabbas barewa ta cire tuta, amma cita a gaba take da ita. Damisa mai ɗigo-ɗigo shi ne sunan wannan damisa da yarenmu na Hausa. Babu shakka damisa ta iya farauta, ba ta ɗaga ƙafa, ba ta gazawa, har sai ta ga ta bige ta kama abin da take so. Maƙogwaro nan ne makasa, yawancin dabbobi masu cin nama nan ne suka fi hara. Damisa na da matuƙar haɗari a cikin jeji, wanda har ya sa 'ya'yan damisa sukan iya farautar barewa. Wannan kuma garken kuraye ne, za ku ga kanta ba ƙato ba ne, amma tana da manyan kunnuwa da manyan idanuwa. Yanayin siffar kanta tamkar ta kare ce namu dai na gargajiya. A yayin farauta su ma garke suke yi, shi ya sa za su iya korar damisa in ita kaɗai ce ko zaki in shi kaɗai ne. Yanayin damisa yana kama da yanayin mage sak, halittarsu iri ɗaya ce, sai dai ita damisa ta fi girma ne. Damisa takan iya hawa sama ko wani abu, kamar dai yadda muka san mage tana yi. Ƙarfin yawan kuraye na iya sa su ƙwaci abincin da wata dabbar ta mallaka don ta ci. Wannan macen damisa ce, za ku ga kanta ɗan ƙararrami ne, shi kuma namijin kansa babba ne, kamar dai yadda kuka san mage tamu ta gida. Namijin kansa babba, macen kanta ƙarami, sai dai kuma shi namijin yakan ɗara macen girma da faɗi. Wannan kuma shaho ne, yana da matuƙar baiwa ga ƙarfi a ƙafafuwansa. Shi ma nama yake ci, kuma yanayin salon farautarsa surar abu yake yi ya yi sama da shi. Shaho na da matuƙar ƙarfi a digadigansa, zai danne halitta da ƙafarsa kana ya sa baki yana ci. Shi kanshi shaho kala-kala ne, akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai fari mai ratsin baƙi, kana akwai baƙi mai ratsin fari. Shaho ko in ce shahuna suna rayuwarsu ne a iya sama, kan bishiya ko sararin samaniya. Wani na iya nemo abinci, wani ya zo ya ƙwata. Wani shahon za ka ga baƙi ne amma kansa da jelarsa farare ne sol. Yana da baki dogo sannan akwai wata lanƙwasa. Yanayin idanuwansa suna kama da na mage.
Cin abincin shaho kifaye ne da ƙananan tsuntsaye, sai kuma dangin ƙadangaru da kuma macizai. Yakan iya ɗaukan abu ya sama da shi ƙololuwa, kana ya sako shi tim ya mutu ko ya suma. Manya-manyan farata gare shi, shi ya sa duk abin da ya damƙa baya iya kuɓuta. Lallai shaho ya kai namijin duniya wajen bawa ƙananan halittu tsoro. Shaho bai fiye cin naman da ya kama a ƙasa ba, amma idan ya samu yakan taɓawa. Idan wata dabbar ta kashe ‘yar uwarta ta ci ta tafi, to shaho yakan zo shi ma. Suna yin gidajensu ne a saman bishiya ko tsaunuka ko wani abu makamancin haka. Idanunsa baƙaƙe ne wuluk, sai ka kula za ka ga baƙin sama ya fi na ciki duhu. Barka da zuwa channel ɗinmu mai suna Tarihin Dawa. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alama ƙararrawar sanarwa, ku ajiye mana rubutaccen saƙo comment.